Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. To a yau zan kawo mana wani sabon platform ne wanda mai suna GOM, wanda in kai rajista za su baka 15 USDT kyauta. Wannan 15 ɗin ita ce zaka je zaka yi deposit na 5 USDT, sannan sai ka upgrade ɗin account ɗinka zuwa VIP 1. In ka upgrade ɗin shi zuwa VIP 1, kullum za ka dinga yin task guda biyar za su ringa baka. Sannan da zarar kai wannan task ɗin, za ka iya withdrawing ɗin abunka lafiya ƙalau, ba wata damuwa. Amma ku sani, maganar gaskiya, dole ka sani in za ka iya ɗaukar risk, ka ɗauka na $5. In Allah ya ka cire, falillahi alhamdu, haka ake so. In kuma Allah ya baka cire ba, daman harkar business online ya gaji haka. Wannan risk ne kawai mutum zai ɗauka. Idan za ka iya, falillahi alhamdu, in ba ka iya ba. In ka duba nan duk za ku ga VIP VIP na mutane wanda suka sissiya, wanda suka sissiya, duk gashi nan a nan gurin. To amma yanzu abin da za mu je mu yi a kai, zan je in nuna mana yadda za mu yi deposit da yadda kuma za mu yi withdraw da yadda za mu saita komai da komai, duk zan yi insha Allah yanzu ba da daɗewa ba. To a yanzu in kuka ga nawa nan sun bani wannan $15 ɗin nan, kuma ban yi deposit ba. In kuka lura za ku gani ni a VIP 0 nake kwata-kwata, ban yi wannan, ban je kan VIP 1 ba. Kun gani a VIP 1 ɗin nan, wanda kun gani za in kai deposit a kullum za su baka task, za ka ringa yin task guda biyu, task guda biyar. Sannan kai wannan task ɗin a kullum za su ringa baka 1.4 1.4, kuma za ka iya withdrawing ɗinta. Kun ga duk order ɗaya za su baka 0.28, sannan kuma a wata za ka samu 42 USDT. To yanzu za mu je za ku kuma kun ga wannan ɗinsa, za ku gani $20 ne. Ga VIP 2 ma nan ma haka, VIP 3 gashi nan dai gashi nan. To yanzu za mu je yanda za mu nuna mana yanda za mu yi register. To akwai link ɗin mu a cikin Telegram group insha Allah, kuma zan ajiye mana shi a ƙasan wannan. Nan in ka zo da farko zai sama wannan, nan za ka sa email address ɗinka. Na biyun nan kuma wannan rubutun da za ka sun sama lambobin nan, za ka rubuta su a nan gurin. Shi ta ce ake nufi da captcha. Nan za ka sa passport ɗinka, nan ma za ka ƙara maimaita passport ɗinka. Nan gurin kuma mutum zai sa transaction passport ɗin shi, wato passport ɗin da za ka ringa withdrawing da shi. Wannan gurin kuma ba mutum ba zai taɓa shi ba, kawai haka zai bar shi. Da zaran ka gama cike wannan, sai ka zo nan gurin inda ka sa registration now, sai ka danna shi kawai, ba ka da wata damuwa. In ka danna shi kenan, lafiya ƙalau. Kaga ka riga ka gama yin register. In kana so za ka iya yin download ɗin application ɗinka. Gashi nan a nan ƙasa za ka ga inda aka sa download app, sai ka danna. Ga nan gurin inda aka sa have an account, go login in now, wato in za ka yi login ɗin account ɗinka. In kuma ka sauke application ɗin ne, shi kenan, duk ba matsala ba ne. To yanzu bara zan koma cikin application ɗina. Sorry. Yauwa, gashi yanzu na shigo cikin application ɗina. Abin da zan yi na gaba shine ina so yanzu in saita wallet yadda kowa zai saita wallet ɗin shi. Misali yanzu in na zo nan na danna withdraw, zan yi clicking a kan shi haka. Da zarar na danna withdraw, gashi nan za su nuna min je in ɗauko wallet address ɗina, sai in danna nan gurin inda aka sa submit, sai in danna. Gashi nan gurin inda aka sa add wallet method, in danna shi.
Purchase your track today.
Na danna shi, kun ga gashi nan add type USDT, network TRC20. A nan kuma mutum zai sa transaction password ɗinsa wanda ya sa shi tun a can a wajen login. To yanzu za mu je cikin wallet ɗinmu. Zan je cikin KuCoin ne, a nan zan ɗauko wallet address ina don da ita zan yi amfani.
Purchase your track today.
Yau. Yauwa, mutum ya zo ya tabbatar wallet address na TRC20 ya je ɗauko, ya tabbata wannan ya ɗauko. To da zaran ka ɗauko ta, ka yi pasting ɗinta a daidai nan wajen, ni kun ga tawa nan. Nan gurin kuma za ka sa transaction password ɗinka.
Purchase your track today.
Ka lura da kyau, nan gurin ya nuna TRC20, nan kuma USDT ne.
Za mu yi na gaba a wajen recharge, za mu zo mu danna nan gurin inda aka sa recharge, sai mu zo mu clicking a kan shi. Sai mu zo nan gurin sun ba mu ga wallet address ɗin da suka ba mu wanda za mu sa. Sai mu zo nan gurin inda suka sa, inda aka sa copy ɗin nan, sai mu je mu danna copy, sai mu je sai mu tura musu kuɗi. To ni yanzu zan yi amfani da KuCoin ɗina ne yanda zan yi musu deposit.
Purchase your track today.
Yanzu. Yawwa, da zaran ka tabbata ka je ka yi deposit ɗin nan, abin da ya kamata sai ka zo nan gurin ka tabbatar ta riga ta tafi, sannan ka zo nan sai ka danna submit.
Zenat made a bang.
To da zaran ka danna submit, za ka ga nan gurin yana counting, yana counting wani lokaci. To kun gani, gashi nan sun rasa mun please wait, in ɗan jira. To ina ɗan jira, insha Allah zan ga USDT na ta riga ta shigo. Yanzu za mu ɗan jira. Yawwa, kun gani 6 USDT ma na tura, na yi mistake. Gashi nan ta riga ta shiga. To yanzu me ya kamata mu je mu? Sai mu zo nan gurin a ƙasan nan namu ga inda aka sa VIP, sai mu clicking a kai.
Purchase your tracks today.
Da mun zo kun gani automatic ma sun siya mana. Kun gani sun sa mana current status. To sai mu je sai mu a ƙasan dai again za mu ga inda aka sa, sai mu koma home ɗin nan. Mu koma home, za mu gani gashi an buɗe mana wannan. To sai mu clicking akan shi. In muka clicking, to kun ga gashi nan. To wannan duk za mu zo mu daddanna su, wannan guda biyar ɗin. Wannan bara sai kowanne sai ka bi shi ka danna haka. To da zaran ka riga ka gama wannan, kawai sai mu zo duk nan gurin za mu ga inda aka sa nan submit, submit, submit. To sai mu daddanna shi. Ni bara na daddanna. Yanzu za ku ga suna ta tafiya. To yanzu mun gama da shi, sai mu zo nan completed ɗin nan. In muka danna za ku gansu duka masu mun gama da su. To sai mu dawo nan gurin inda aka sa mana mine, sai mu danna shi haka. In mun danna za ku ga nan ga dalar mu ta koma 22.4. Nan gurin kuma za ku ga 1.4 na dalar da za su ba mu. To ya me za mu yanzu? In kun kai la'akari yanzu nan gashi task ɗin nan na riga na gama, nan ga abin da suka bani na yau, nan gashi nan total revenue, nan ma gashi nan. To sai yanzu sai in danna abu na gaba, tunda na gama task ɗina, sai in zo in danna nan withdraw, sai in clicking akan withdraw ɗin nan. Yauwa, to kun gani ga wannan ɗina ya zo nan gurin. To sai in yi me zan yi na gaba, sai in sa amount nan ɗin da nake so in cire, sai in sa 1.40. To kun gani, sai na kuma goma in san na transaction password ɗina. To zan ɗan tsaida bidiyon saboda rubuta transaction password ɗina yanzu.
Purchase your tracks today.
Yauwa, to yanzu gashi na rubuta. To sai yanzu sai nan gurin inda aka sa select withdrawal mode, sai yanzu sai in danna nan. To kun ga ga wallet address ɗin da na ɗauko, sai in clicking akan ta, kun ga ta nan ta fito. Me ya rage mun nan? Sai in danna submit, sai in danna shi haka. To ina danna, kun ga withdrawal ɗina yayi. Withdrawal ɗina yanzu yayi. Sai in jira, ɗan jira ɗan lokaci kaɗan. To kun ga gashi dala ta koma 21. To ni nan wajen na samu mistake ne, na yi deposit ɗin $6 maimakon $5, shine aka samu akasi. Amma yanzu dala ta insha Allah ta sauka cikin wallet ɗina na KuCoin. Sannan nan za mu dawo, in muka dawo nan gurin za mu ga nan withdrawal mode, sai in yi clicking akan shi. Sorry, nan ina so in sa transaction, nan transaction details nan, sai in danna a kai. Da zarar mun danna, kun ga ga deposit ɗin da na yi nan ya riga ya shiga. Nan kuma sai mu zo mu danna nan kan withdrawal record, sai in danna shi. Na danna nan, kun gani tana kan tafiya tukunna, tana kan yin searching tukunna, tana kan tafiya, suna under review. To in ka bata ɗan ƙanƙanin lokaci, insha Allah za ga kuɗin ka ya sauka cikin wallet ɗin kamar ba da daɗewa ba. To ni ma insha Allah ba zan ɗan jira kafin nan ga ta sauka insha Allah. To kun gani ma gashi nan ta riga ta shigo. In kuka yi la'akari a nan za ku ga gashi nan, kun gani gashi nan yanzu ga KuCoin ma sun turo min da message 1.40 dala ta riga ta sauka account ɗina insha Allah a yanzu. To kullum ta Allah mutum ya tashi haka kawai zai ringa yi. Sannan kuma da zaran kayi, insha Allah za ga ta sauka cikin wallet ɗinka, ba wani ɓata lokaci bane insha Allah. Don Allah yadda za a samu alkhairi da wannan. Kun ga anan dai ba su nuna mana ta tafi ba, amma mu kun ga har ta riga ta shiga cikin wallet ɗin. In dai ka sa wallet address ɗinka daidai insha Allah. Yanzu kuma kun ga nan da ƙarfe 12 zan iya ƙara yin wannan abun kuma in ƙara cirewa ba tare da wani ɓata lokaci ba in Allah ya yarda. To Allah dai ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Don kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, ku daure ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Sannan zan ajiye link na WhatsApp group na da Telegram group na a ƙasan description na wannan bidiyo insha Allah. Na gode, na gode.